Gaskiya yajin aikin nan da aka yi, mu dai gaskiya ba a kyauta mana ba. Ƙafata da bayana da ƙuguna babu inda baya ciwo.
Ni na to daga yankin Goburawa ne zuwa kuma 'Yan Kaba zan je. Yanzu ina kan hanyar zuwa 'Yan Kaba. Na tare mai acaɓa ya ce min ₦900, wanda kuma ni ba na samun 900 ma a inda nake zuwa. Sai na ga to ya kamata in tattako in taho a ƙafa.
Na taho tun daga Kuntau har nan Fage Ditu da ka ganna a ƙafa. Har yanzu ban ƙarasa wurin aiki na ba. Gaba ɗaya al'umma, in ka lura, garin ma gaba ɗaya ya tsaya saboda yanayin cunkoson da ake ba kamar irin na koyaushe ba. Kuma yanzu magana da nake ma, kafa ta ciwo take da gadon bayana saboda tafiyar da na yi a kafa wallahi. Ya kamata gwamnati ta san me ya kamata ta yi saboda an matsa wannan abubuwan, an mai da 'yan adaidaita sau kamar saniyar tatsa.
Na tashi da safe zan je asibiti in ga likita. Tun wajen ƙarfe 6 da wani abu na fito ƙarshen waya, ban samu mashin ba. Har zuwa wajen ƙarfe 9 da wani abu sannan na samu aka rage mun hanya, wajen mutum biyu na samu na shiga asibitin Nasara domin in ga likita. To ko da na je har zuwa wajen 9 da 10 da wani abu, to an riga an gama kaiwa likita fayil, ban samu yadda zan yi in ga likita ba. To haka dai na samu na lallaɓa, ni kuma ba iya tafiya nake yi sosai ba.
Mu 'yan makaranta ne, gashi yau an koma hutun makaranta. Su ma ƙananan yara suna shan wahala. Suna shan wahala, don Allah gwamnati ta fuskanci wannan abin, a zauna a saisaita wannan abin.
Na zo ne daga can Sauna, na zo nan Farm Center muna karatu. Kuma sannan gaskiya yajin aikin nan da aka yi, mu dai gaskiya ba a kyauta mana ba. Ƙafata da bayana da ƙuguna babu inda baya ciwo.